Yadda muke sha kuma, amma kasan ba ci amfani mu. Shi mu je kuma muna ma Turawa bauta. Gaskiya bai da mun na gani haka bai mun daɗi. Shi yasa nake son ba su wani message
Abun da zan faɗa ma 'yan uwana matasa shine, matashi ya ji ciwon kanshi, ya ji ciwon ƙasar shi. Matashi duka da yau an ka waye gari ya tashi da bai yin abun da zai sa ƙasar shi ta ci gaba, ya kamata ya ma kanshi tambayoyi in rayuwar da yake nan gari tana da unhwani zuwa ga al'ummar shi. Saboda yau matashi akwai ayyuka da yawa da za mu iya yi ba sai mun jira gwamnatocin mu ba da zai sa mu ci gaba. Yanzu kun ga harkar yare wannan na Hausa wannan da kuke gani, ƙasa bai yiwuwa a ci gaba inda an mai da yaren ƙasar da kowa yake yi. Tunda abu ne da gaskiya ne cikin ƙasashen mu na Afirka, kowa sani ba kowa ya samu sa'an zuwa lakwal ba. Saboda haka duk abun da za a tsara, ana tsara shi a manta waɗanda ba su je lakwal ɗin ba, waɗanda su yaran su wanda suke ganewa ba shi ba ne ake karantar da mutane lakwal. Sai a samu matsala wajen ci gaban ƙasa, sai a samu cikas wajen ci gaban ƙasa. Tunda abubuwan da za a tsara, in ba tsara su ba da matasa, in ba tsara su ba da kowa da kowa, amma tsara su ma ɗan ɓangaren kaɗan mutane ne, bai yiwuwa a samu ci gaba a cikin ƙasashe.
Kuma ba kai min magana kan African leaders ba, because muna neman su kuma su sa kai cikin wanga taimako da muka kuma shi sannan su kuma kai magana.
To matasa dai masu kawo, masu yin ayyuka na a zo a gani akwai su. Akwai su kuma kowane lokaci kun ka zagaya a cikin ƙasashe kuna ga suna yin ayyuka kamar na waɗi, ba sai sun jira gwamnati ba. Tun da kowa ya sani da gwamnatocin mu ba gwamnatoci ba ne da suke son ci gaban matashi. Kenan shi matashi cikin kowane ɓangare ana so a ga matashi, kuma matashi ya zama matashi mai adalci, mai jin ciwon ƙasar shi, wanda ya san inda za shi, ba wanda ba 'yan siyasa su yi na haka da shi, su yi na haka da shi, amma wanda yake da unhwani, wanda yake da unhwani ma ƙasar shi, wanda yake da unhwani ma al'ummar shi. Irin waɗannan matasa ne muke so zuwa gaba a samu a cikin ƙasashen nan namu saboda ci gaba. Saboda ci gaba, tun ba a iya samun ci gaba in ba a samu matashi da suke da horo, da suke jin ciwon ƙasar su, da suke jin ciwon kansu saboda ci gaban Afirka.
Mun gode sosai Mustapha, magana da kai. Na gode sosai. Gaskiya irin wayannan mutane muke nema a duniya, don me ya gwada damuwan shi da yadda kuma yake son a ci gaba makasan Afirka. Shi yasa jama'a muna roƙon ku jama'a, kowa ya tashi kuma ya duba yadda al'amari ke tafiya. Abin na da ban mamaki gaskiya, dan wani da ya magana daban-daban kuma na ji daɗi sosai. Sai sa ina addu'a yadda al'amari kuma mun gode mai sama. Shi yasa jama'a ku bi mu inda duka da mu. Yanzu kuma muna kasan Benin, gaskiya al'amari kuma na cikin. Thank you. Nice talking with you.